Wato duk yan hakika, ma'anan hakika wurin su ba na hakika musulunci ba. Ma'anan hakika musulunci, ka rabu da komai ka kama Allah, shine ma'anan hakika musulunci. To su kuma ma'anan hakika wurin su, ai ka wuce shari'a yanzu, duk abin da ka aikata ba komai, ka riga ka wuce. Da ba an ce ka bauta wa Allah hatta ta ka yaqini, ka bauta wa Allah har ka ji yaqini a zuciyarka ka tabbata. To ai shikenan, tun da ka bauta Allah ka haka zuwa haramun ba komai, komai kai ba komai, su aqida su kenan. To wannan ya saba da abin da annabi ya zo da shi. Annabi ya zo da shari'a ne, ya bayyana mana halal, ya bayyana mana haram. To a riƙe kan wannan, duk wanda ya saki wannan ya kama wani to ya bata. To muna zuwa yan hakika suna daddanne matan mutane, suna wasa da sallah, suna yin abubuwa marasa kyau. An taɓa samun wani mukaddami shiga Kano daga ƙasar Niger, aka saukar da shi gidan wani alhaji, ashe masu hakika hakika ne. Bako yana kwance sai ya ji hannu mai laushi yana matsa masa ƙafafuwa. Bai wannan ce ni ce, ni ce, alhaji ne ya turo ni don in zo maka hidima. Wani alhaji mai gidan nan kike kira mishi. Alhaji ya kira alhaji. Alhaji, kai ne ka turo wannan ta zo da yanzu matsamin gaba ce. Aka wannan ai ba komai. Aka wakala ni na turo da ai ba komai, aka wannan aka wakala ba komai kace. To ka shiga gida ka ɗauko ruwa, ka ɗauko wuta a kasko, ka zo gaba na ka sa zakarinka a cikin wutar a kaskon mu ko ba komai din. Munafurci ne, ƙarya suke yi, ba ruwansu da addini. Sun riga sun shiga, sun riga sun fita. Kowace jama'a ta yi yawa, za a samu munafukai a cikinta. Annabi da kansa ya zauna a Madina tare da munafukai, suna sallah tare da shi, amma shawarar su ba ɗaya ba. Suna jin maganar su suna, amma ba sa karɓa, ba sa yin abu. Har ma suna gaya wa masu wa annabi biyayya wai wawaye, wai banda wawa wa ne zai bi mai kala da gemun ka, ka bi wani mai gemu, wai su abin da ya da kai da kai da matanka da 'ya'yanka dukiyar su ya sarrafa ka, banda wawa zai haka. To sabo ya ka zuwa Allah ya riga ya sayi mu da mu da abin da muke da shi duka. Inna la hashtaru anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Allah ya sayi rawukan mu'minai da dukiyoyinsu da komai nasu, ya biya da aljanna. Aljanna ne ba ta wurin shiga a duniya balle a baka, sai ka mutu ka je ka samu. To in Allah ya sai kaya, wane ne wakilin da wanda zai karɓa masa? Annabi Muhammadu. Saboda komi na Allah, Allah ya sa hannunsa kenan. Saboda haka munafukai suka ce masu bin annabi da irin wannan biyayya ai wawaye ne. Allah ce ku ne wawaye. Ya numinu kama amana sufa wa yajidu aminu kama amana nasu. In aka gaya munafukai ku yi imani da Allah kyakkyawan imani mana, kawai yadda manyan sahabbai suka yi imani sa. Anuminu kama amana sufa, wato kuna so wani zama kaman wawaye ne masu bin annabi irin wannan irin bi na ido a rufe. Allah ya ce ala innahu sufahu, wanda ya faɗa shine wawa, wanda ya ce wanda ya bi annabi ya sallama gaba ɗaya wawa ne, to shi wanda ya faɗa shine wawa. Ala innahu sufahu. Kamar dai mutumin da ya sayar da kayansa wa mutum mai kuɗin jabu, wannan kuma gashi kuɗi ne na gaskiya amma sai Litinin za a same su. To sai mai kuɗin jabu sai ce ni kan tun daga kuɗi a hannu, kuɗi a hannu zan sayar. Wannan ko ce tun da yake shi mai wanda ya saya sayar Litinin, na san gaskiyarsa, na san ba zai cuce ni ba, ni na sayar masa, Allah ya kai mu Litinin din. To a cikin wannan wane ne yayi asara? Mai sayar da kayansa aka ba shi kuɗin jabu mana, ai yayi asara. Za ka yi kuɗin ne? To shine wawa, wanda ya sai da kayansa wa mai kuɗin jabu shine wawa, ba wanda ya sai da kayansa mai kuɗi mai kyau ba sai Litinin.